Ban gane ban Allah, mene maka? To ai nace salamu alaikum. A wuya nake, a wuya nake ba.
Ah, Aminu.
Eh?
Je ka bulayi mana.
Ban gane in bulayi ba.
Ba zaɓe ka zo ba?
Zaɓe? Ba gani ba ne?
To me wannan yake nufi?
Ai wannan ganyen shaida ce ta duk mutumin da yake son in zaɓe shi. To ina kewayawa da ya gani in ji dimin sai in zaɓe shi.
Haba Aminu. Ai babu wani ɗan takara da yake son ya shugabanci mutane in dai nagari ne da zai nemi ya sai ƙuri'un mutane. Ba zai yiwu ba.
Ina Gidigo.
Gani.
Ka gani nan?
Eh.
Ni ba wata sana'a kyakkyawa ba.
Tsaya tukunna in gaya maka. Sai da ƙuri'arka tamkar sai da 'yancinka ne.
Gaskiya ne wannan, ƙwarai kuwa, haka yake.
Ina ji ka fahimce ni. Me ya tunaninka wai ka je ka sai da ƙuri'arka?
Gaskiya ne wannan.
Mutum ya baka kuɗi ya sai ƙuri'arka don ka mallaka masa baitul malinka. Ai abin a fili yake. Ka san jari ya zuba kuma dole ne ya ci riba.
Ganin nan da kai na sa ganye. Kaga dai ni ba wata kwakwara sana'a ba.
Ɗaya.
Ni ba kuɗi ba, kwandala ba na magani. Dan mai ba zan sa ganye aljihuna nuna wa ɗan takara cewa ni dan na sayewa ba ne.
Kaɗan daga cikin illar sai da ƙuri'unku suka ja mana kenan. Inda a ce ka riƙe ƙuri'arka, kana ji ka zaɓi shugaba na gari wanda ke kishi ƙasan nan, da tuni mun wuce wannan matsayin a ƙasan nan. Da tuni mun wuce matsalar cewa babu aikin yi, babu tsaro, babu rashin ilimi.
Gaskiya ne, ƙwarai kuwa, haka yake. Gaskiya ne.
Sa an baka ₦1,000 kai zaɓe. Kana ji ₦1,000 za ta kawo maka da talaucin shekara 4 masu zuwa.
Malamin lissafi.
Hakika magana Gidigo ta ratsa ni. Yana son ya nuna min ƙuri'arka ita ce ‘yancinka. Lalle zan yi amfani da ƙuri'ata domin zaɓin shugabanni nagari.
Ba ganye.
Sashi na 22 ƙaramin sashi na B da C na dokar zaɓe ya tanadi cewa duk mutumin da aka samu da laifin sayarwa ko yunƙurin sayar da katin zaɓe, ko saya ko kuma tayin sayan katin zaɓen ko kuma aka saka shi ya saya, zai biya tarar da bata wuce ₦500,000 ba, ko ɗaurin shekara 2, ko kuma a haɗa masa duka biyun.
Wannan saƙo ne daga BBC Hausa tare da tallafin gidauniyar MacArthur.